Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani bidiyon. A yau dai zan nuna muku yadda za ku yi updating na CBDC app ɗinku. Sani cewa CBDC app ba a masa log out. Kada ka ce za ka yi login out ka je ka yi downloading na wani application. Zan nuna muku yadda za ku yi updating na wannan application na CBDC cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ku biyo mu a cikin bidiyo. Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode, mu haɗu da ku a cikin bidiyon kawai, mu je mu fara bidiyon.
Yanzu da kuke gani, ga application namu na CBDC, za mu shiga kamar haka. Yanzu bayan ka shiga cikin application naka na CBDC, abin da za ka yi shine za ka zo, kun ga yanzu suna mana bayani akan sun yi updating na, sun riga sun yi updating na wannan, sun ga CBDC has been updated to V103. Go to the official website to download the latest version. To za ka iya taɓa kan wajen nan, wannan wajen, sai ya kai ka official website nasu, ka je ka yi downloading. Ko kuma idan ka zo nan wajen daga sama nan wajen wannan icon, wajen alamar wajen CBDC na, in ka zo bayan ka shigo daga wajen nan na hudun nan ga na biyar ko gashi nan about phone, shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa, in ka janyo ga wajen download official, ga download from official website, za ka taɓa wajen copy, kai copy link, sai ya kai ka cikin, ka je ka cikin browser ka, ka je ka yi pasting domin ya buɗe ma. Yanzu da kuke gani gashi nan mun shigo, mun riga mun yi pasting na wannan link ɗin a browser mu na wannan, cikin browser mu na Chrome browser. Gashi nan kana gani, za ka iya samun bayanai akan CBDC update update a cikin wannan website da ka shiga. Kun gani, kuna gani wannan duk update ne a cikin. To mu abin da ya kawo mu, za mu yi update ne. To ga wajen da aka sa download A a nan, ga download B. To a cikin download B nan ba mu san wanne ba ne za ka yi amfani da shi, amma za ka wani in yi amfani da download A ma baya yi, to za ka iya zuwa ka yi downloading na B ɗin, saboda download A ɗin bai cika yi ba. Bari mu gwada dai da download B ku gani. Yanzu mun taɓa kan download B, zai kai mu cikin Mega website. Mega website inda za mu je mu yi downloading cikinta. Yanzu ga shi nan ya buɗe mana nan, suna tambayar mu za mu shiga, zai kai mu har can cikin application nasu ne na Mega. Mu za mu taɓa wajen download, ga shi nan a nan na biyu nan. Sai ka taɓa kan download, shikenan zai zo ya fara downloading. Yanzu da kuke gani ga shi nan ya fara downloading, yana ƙirga percentage. To sai mu jira shi ya gama. Yawwa, yanzu ne ga shi nan ya kusa. Yawwa, yanzu ya gama, sai ka taɓa wajen save file, gashi nan, sai mu taɓa kan save file, sai mu taɓa OK. Bayan mun taɓa OK, za mu taɓa open domin mu install nashi. Yawwa, mun taɓa open, yanzu ga install nan, sai mu install nashi. Yanzu bari mu jira ya gama installing. Yawwa, ya gama, to za mu yi open. Za mu yi open nashi mu buɗe cikin application ɗin. Yawwa, yanzu gashi nan zai buɗe mana cikin application ɗin. Yawwa, yanzu da kuke gani gashi nan ya riga ya mana downloading. Idan kun lura yanzu nan wajen babu wajen yin wannan ɗin, babu wajen downloading. To idan har ka je ka yi ƙoƙarin yi ma da download A ya ƙi ma, to ka yi amfani da download B domin ya riga ya buɗe ma da shi. Ka gani yanzu kuna gani ya nuna mana wani update update. To abin da za ka iya zuwa ka canja sunanka a ciki da wani abu. Za ka zo daga nan saman wajen dai wannan icon ɗin nan na saman nan, bayan ka shiga za ka zo nan wajen nan setting. Wajen setting ɗin nan kana taɓawa, ga wajen da za ka yi modify name domin ka sa suna. Bayan ka za ka danna ka goge wannan, sai ka sa sunanka a wajen. Bayan ka sa, sai ka taɓa confirm, shikenan zai yi confirm successful. Za ka iya canja password ma, ka taɓa nan domin ka yi canjin password. Za ka sa old password, sai ka zo ka sa new password naka, ka yi confirming nashi. Za ka iya zuwa kuma again bari. Yawwa, ga wajen nan, wannan yana da matuƙar amfani. Wannan ka zo ka yi verify na email naka. In ka taɓa kan biyan email, ka taɓa wajen get code. Wajen get code ɗin nan za su tura ma code a cikin email ɗinka da ka zo ka yi wannan, ka yi register da shi. Kaga yanzu sun ce "Please try again." To za ka dinga zuwa kana gwada. Bayan ka ɗauko code ɗin, za ka zo ka sa a nan wajen, sai ka taɓa confirm, shikenan zai wuce da kai.
Ka riga ka yi confirm. Yanzu da kuke gani, gashi nan mun dawo CBDC mu. In kun lura, gashi nan yanzu ya zama update. Daga ƙasan nan ga wallet a nan, kun gani, kun ga yanzu cikin CBDC yanzu ga wallet, ga duk wasu USDT, BUSD, USDC, TUSD, duka wannan ga su nan dai a cikin nan, ga su social. To wannan shine yadda za ka yi updating na wannan. Yauwa, nan wajen ma za ka zo ka dinga ka zo ka tattaɓa wayannan bot ɗin nan, bot plus one CBDC har zuwa nan, duka za ka yi bot a kansu. Kaga yanzu kamar nan wajen da kuke gani, wajen bot ɗin nan za ka taɓa, ana taɓa za ka yi confirm, ka yi bot. Yauwa, yanzu kun ga yayi being successful. Ka zo nan ma ka yi bot, ka yi confirm, ya yi successful. Ka zo nan ka yi confirm, shi ma ya yi successful. Nan ma haka, ka yi confirm, shi ma ya yi successful. Yauwa, success. Zo ka yi gaba ɗaya dai, ka yi bot ɗin a kansu duka. Mun gani. To haka dai za ka yi gaba ɗaya, ka samu ka zo ka gama voting a kansu gaba ɗaya, shi kenan za su yi ma successful. To wannan shine yadda za ka yi wannan, ka zo ka yi updating na wannan na CBDC app naka. Kada ka je ka kuskura ka ce za ka yi log out, ka yi installing nashi, bayan ka yi installing sai ka yi log in. Ba a log out. Da zaran ka yi log out, to ya zama kamar ka yi cheating account ne, ba sa son yin cheating account. To in har kana yin log out, shi kenan za su cire wannan naka account naka, sai dai ka nema wani email sabo ka sake yin rajista. Ga waɗanda ba su yi rajista ba, zan ajiye link na bidiyon yadda ake buɗewa, sai su je su yi rajista. Ko kuma idan har ka je yin rajista through website da link ɗin ya ƙi ba, yana baka matsala, ka mun magana a WhatsApp number na, ga number nan. Idan ka mun magana zan tura ma application ɗin, sai ka je ka yi wannan nashi, sai ka je ka yi creating account a ciki. Bayan ka yi creating, sai ka buɗe abin ka kai ma. Kuma za ku iya joining na group namu a WhatsApp domin samun update update akan wasu mining app. Idan kana da wani ƙarin wani tambaya, za ka iya mun magana a comment section. In Allah ya yarda zan amsa ma. Mu haɗu da ku a wani bidiyon na gaba. Mun gode.